Wrong YouTuber da kuma real YouTuber. Shin wanne ne kai daga ciki? Ka yanke wa kanka hukunci ta hanyar tambayar kanka da kanka bayan sauraron bayanai dangane da kowanne daga cikinsu. Da fara dai wa ake kira wrong YouTuber? Wrong YouTuber shine mutumin da yake gina harkar YouTube ɗinsa a bisa ɗanbar kuskure kamar haka. Shiga harkar YouTube ɗin da zummar cewar ya za a yi na samu kuɗi kamar yadda wane yake samu. Ba wai ya za a iya gina harkar da za ta ke kawo mar kuɗi kamar yadda wane ya gina ba. Wanda kaso 80% na YouTubers ɗinmu da wannan zummar suke shigowa ta cewar ya za a yi na samu kuɗi kamar yadda wane yake samu, ba wai ya za a yi na gina harkata yadda za ta ke kawo min kuɗi kamar yadda wane shi ma ya tsaya ya gina harkarsa take kawo masa kuɗi ba. Kawai burinmu shine ya za a yi ko ta halin kaka mu samu kuɗi a YouTube. Ma'ana dai shi dai wanda ake kira wrong YouTuber shine mutumin da kawai yayin da ya ji labarin cewar kamfanin YouTube suna biyan mutum kuɗi yayin da ya cika wasu ka'idoji nasu da suke bukata, kawai sai ya shiga harkar YouTube ɗin da zummar cewar ya za a iya kai waɗannan matakan da kamfanin YouTube suke bukata ko ta halin kaka, domin shi ma kawai ya fara samu. Shi kuma wanda ake kira real YouTuber shine mutumin da yayin da ya ji labarin cewar kamfanin YouTube suna biyan mutum kuɗi yayin da ya cika wasu sharuɗa nasu, abin da zai fara yin tunani akai shine me nake da ƙwarewa akai, kuma me nake da basira akai wanda zan gina harkar YouTube ɗina akai. Kawai ya za a yi ko ta halin kaka kawai ya fara harkar YouTube ya samu kuɗi. Saboda haka a cikin waɗannan wanne ne kai daga ciki? Yadda zaka gane cewar a wane ɓangare kake abu ne mai sauƙi. Abu na farko da zaka yi shine tunani akan cewa shin daga lokacin da ka fara harkar YouTube zuwa yanzu, mutane ne suke zuwa neman aikinka ko kuwa kai ne kake zuwa neman mutanen da za su kalli aikinka? A fayyace, shin akwai wani content naka na kanka wanda ka kirkiro wanda ke da alaka da ilimi ko wata basira da kake da shi da ka kirkira kake dora a channel ɗinka wanda kake tunanin cewar zai ja hankalin mutane su zo suke kallon aikinka, ba wai sai ka je ka sha wahalar nemo mutanen da za su zo su kalli aikinka ba? Ko kuma aikinka a YouTube shine kama kama, kai ne ɗaukar fim ɗin Labari Na, kai ne Izzar So, kai ne A Duniya, kai ne ɗauko wa'azuzzukan malamai da ake ɗorawa a channel daban-daban kana ɗorawa a channel ɗinka? Wato kai dai baka da wani tsayayyen aiki da kake gabatarwa a channel ɗinka. To kai sani cewar in dai wannan shine aikinka a YouTube, to sunanka wrong YouTuber. Ma'ana wanda ke gina harkar YouTube ɗinsa a bisa ɗanbar kuskure, wanda a da ne kamfanin YouTube suke karɓar irin waɗannan channel ɗin, amma yanzu wanda channel da dama ma da aka karɓe su da irin waɗannan ayyuka, yanzu haka kamfanin YouTube sun dawo da wasu da yawa daga ciki. Saboda haka domin sanin yadda zaka gudanar da harkar YouTube ɗinka yadda ta dace kuma hankalinka kwance, tun daga kan yadda zaka ƙirƙiri content naka na kanka da kuma yadda zaka ke ƙirƙirar ayyuka masu kyau yadda za su ja hankalin mutane ta yadda mutane da kansu za su zo su dinga neman aikinka suna kalla, ba wai sai ka je kana shan wahalar zuwa kai ta yaɗa link kana ta tura ayyukanka gurare daban-daban kana roƙon mutane akan cewar su zo su kalli aikinka ba. To yanzu haka kamar yadda kuka sani mun buɗe sabon aji mai suna YouTube Solution Class, wanda a cikinsa za mu koyar da abubuwa da dama da za su taimaka maka wajen gudanar da harkar YouTube ɗinka ta hanyar da ta dace, ta yadda za ka samu duk wani abu da kake bukata cikin sauƙi dangane da harkar YouTube. Ma'ana dai wannan tsari zai taimaka maka wajen ka zama successful YouTuber. Wanda wannan aji da muka buɗe aji ne wanda na kuɗi ne, amma kuma idan ka yi la'akari da abin da za a koyar a cikin wannan aji, kuɗin da za ka bayar ba wai kuɗi ne wanda ya taka kara ya karya ba. Saboda haka idan kana da sha'awar shiga wannan aji, to ga lambar waya nan, ka yi mana magana ta cikin WhatsApp, ka yi mana magana ta cikin WhatsApp, mu kuma za mu yi maka bayanai dalla-dalla dangane da tsarurrukan da kuma abubuwan, kuma ce darussan da za a koyar a cikin wannan tsari. Sannan kuma za a maka bayani dangane da kuɗin da za ka biya wajen shiga wannan tsari da kuma hanyar da za ka bi wajen shiga wannan tsari ta hanyar da ta dace, da kuma yadda za ka koyi komai da komai cikin sauƙi a cikin wannan aji mai suna YouTube Solution Class. Mun gode.